Shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya jinjina wa rundunar sojin Najeriya akan namijin ƙoƙarin da ta yi na kawar da ƙasurgumin ɗan ta'addan nan, wato Halilu Sububu. Halilu Sububu dai ya shahara wurin safarar miyagun ƙwayoyi da makamai da safarar mutane da garkuwa da mutane da kuma ƙwace dabbobi da sauran dukkan nau'o'in ta'addanci a jihar Zamfara, musamman a yankin Mayanci, Anka da sauran wa'ancan yankunan da suka shafi Gumi, Bukkuyum da sauran gabaki ɗaya yankin jihar Zamfara. Halilu Sububu an dai shaide shi da cewa shi ne ya horar da gawurtattun 'yan ta'adda a jihar Zamfara, kama daga su Bello Turji, Aleru da sauran dukkan 'yan ta'addar da ake tunanin cewa suna ta'addanci a yankin jihar Zamfara da Katsina. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa sojojin ne akan irin namijin ƙoƙarin da suka yi na kawar da wannan ɓata gari a cikin al'umma. Kuma ya bayyana cewa ba ƙaramar nasara ba ce na yadda sun ka kawar da shi a doron ƙasa. Kuma ya jinjina musu tare da basu dukkan cikakken iko da ƙwarin gwiwa na cewa su yaƙi dukkan ɗan ta'adda tare da musu dukkan wasu buƙatu da haɗin kai ko haɗin gwiwa da suke buƙata daga gwamnatin tarayya. Nasarar dai ta faru ne a jiya Juma'a bayan ɓarin wuta da musayar wuta da aka yi tsakanin 'yan ta'adda da sojojin Najeriya. Kuma an yi nasarar hallaka shi dai wannan kasurgumin ɗan ta'adda da ya addabi wannan yanki da jihar Zamfara baki ɗaya har ma da yankin Katsina. Al'umma sai san barka da farin ciki suke yi na hallaka wannan kasurgumin ɗan ta'adda wanda ake hasashen cewa zaman lafiya na gab da ya samu a yankin jihar Zamfara da Arewa baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya. Hakan ne ya sa shugaban rundunar sojin ya ba su kyautar naira miliyan 1, musamman waɗanda suka gudanar da atisaye a wannan lokacin, na su karkaɗa domin su sha ruwa domin farin ciki da jin daɗi da nuna irin farin cikin da su shugabannin sojojin suka yi na irin nasarar da aka samu. Ga dai yadda ita wannan kyauta ta kasance tare da shugaban sojojin Najeriya.
Who are those ones that did the operation today? Okay, who are the soldiers with you? How many? Seven. Okay, all right, so that's good. So I'm giving you guys 1 million naira. Is that clear? You go and share. To show you that we appreciate you. You hear?
Shugaban sojojin da yake cewa su wane ne suka gudanar da atisaye a yau? Sai daga cikin sojojin ya amsa ya ce mu ne muka aiwatar da wannan atisaye. Ya ce da kyau. Ga kyautar naira miliyan 1 na baku, ku je ku karkatsa domin mu nuna farin cikin mu kuma mu nuna muku mun yi farin ciki da irin nasarar da ƙoƙarin da kuka yi. Fatar za ku ƙara jajircewa domin samar da nasara a gaba. Halilu Sububu ɗaya ne daga cikin jerin 'yan ta'adda biyar da suka gawurta a jihar Zamfara da aka kashe a wannan lokaci. Kafin shi dai an yi Buharin Daji, wanda shi ma ya ƙaurin suna a ta'addanci a jihar Zamfara. Bayan shi kuma an yi Awalin Daudawa. Haka kuma an yi Alhajin Karki da sauran daɗe waɗannan ƙasurguman 'yan ta'adda kuma 'yan bindiga da suka addabi al'umma. Kuma daga cikinsu babu wanda ke a duniya a yanzu. Da wannan ne muke jinjina wa gwamnati da jami'an sojin Najeriya na irin ƙaimi da suke ƙara nuna domin kawar da ta'addanci a ƙasa. Ahmad M. Jalo, Mai Biredi TV.